Wasu kalmomi da muke amfani da su a cikin kasuwan crypto. Akwai wasu mabambantan kalmomi, ko kuma in ce abbreviation, da muke amfani da shi a cikin kasuwa, da yadda idan har kai sabon shiga kasuwa ne, zai wuya ka gane me ake nufi da wayannan kalmomin. Wayannan kalmomin shine, na dan ware wasu a takaice a wannan episode ɗin. Na farko akwai FA. FA na standing for fundamental analysis. Fundamental analysis, misali sai a ce maka wane kai FA akan wannan token ɗin, ko kuma kai FA akan wancan project ɗin, ana nufin kayi fundamental analysis akan wannan coin ɗin kafin ka shiga. Na biyu akwai sentiment analysis. Sentiment analysis yana nufin yin bincike na ra'ayin 'yan kasuwa a cikin kasuwa. Zan iya ce maka misali kayi FA ne ko kuma kayi SA ne, yana nufin kayi fundamental analysis ne ko kuma kayi sentiment a cikin kasuwa. So sentiment analysis, FA ko TA, yana wayannan abubuwa suna nufin, misali zan iya cewa kayi FA a cikin kasuwa, ma'ana kayi fundamental analysis, ko kayi SA a cikin kasuwa, kayi sentiment analysis, ko kayi TA a cikin kasuwa, ina nufin kayi technical analysis a cikin kasuwa. A na gaba akwai CA. CA ɗin tana standing for contract address. Contract address abu ne da address location ne na kowane contract da aka dora akan blockchain. Mun sani cewa idan aka dora abu akan blockchain, yana da location din shi. To wannan location din shine contract address. Muna amfani da wannan address ne wajen locating abu akan blockchain. Akwai FOMO. FOMO yana nufin fear of missing out. So wannan kalmar ita ma muna amfani da ita wajen gane cewa mutum ya shiga a lokacin da ya dace ko kuma ya shiga lokacin da bai dace ba, ma'ana lokacin da kasuwa ta fara tashi. Then akwai fear, uncertainty and doubt. Fear, uncertainty and doubt shine fitar da labarai na ƙarya a cikin kasuwa. Hakan zai yi tasiri a cikin wayan akan waɗanda ba su san kasuwa sosai ba, sai da za su yi falling akan wannan trap ɗin, da ƙarshe su gane cewa wannan abun ba gaskiya bane. So wayannan su ne a ɗan takaice. If you enjoy the video, don't forget to like, share and comment.